Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato na ɗauko littafi da biro na, ina son na fara rubuta abubuwan da zan sai da Pi Network bayan ta fashe, insha Allah. Wato akwai wani abu da ya bani dariya. Dan Baiwa aka tambaya, "Dan Baiwa, kana mining ɗin Pi Network?" Ya ce a. Sidra fa? Ya ce a. Aka ce, "Me yasa?" Dan Baiwa ya ce, "Kai, ba a basuwa da yawa." "To wanne kake mining?" Dan Baiwa ya ce, "Ina mining Hamster da kuma Memefi." Kuma Memefi da Hamster ɗin nan har yanzu ba su sa Dan Baiwa ya zama miliyoniya ba, amma kuma yana ganin Pi abu ne wanda ba a badawa da yawa. To yana so na gaya muku gaskiyar magana. Wallahi summa tallahi, na yi rantsuwa ba, Pi ɗin da ake samu a yanzu, maganan wai a ce a yaudare ka, wai in ka fara Pi yanzu a ce ma wai ka makara, ka shigo ko baka same shi da yawa ba, wannan duk ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Alhaji, a lissafin da muke, idan ka ji mun ce idan kana da Pi 10 ko Pi 100 ko Pi kaza, to in Allah ya so ya yarda ka wuce wurin. Muna faɗa ne saboda mu yi motivating ɗinka, saboda always ya kamata you have to think your family after you, ba wai kai ɗaya ba ka kama tunanin kai. No, kana da family. Yawwa, your area, your local government, your state, your country. Duk abubuwa ne wanda ya kamata ka yi tunani, ba wai tunanin kai kanka kai kadai ba. Don haka that means kenan duk duke da zaka samu, in an samu ruhin asiri a gode Allah, amma dai saboda wannan taimakon za ka yi ƙoƙari ka ci gaba da nema. Wannan shine abin da ya kamata ka sa a zuci. To shi yasa kawai saboda motivating sai an nuna ma in kana da kwara 100 ko kaza, amma wallahi kwara ɗaya in kana da shi, muna ganin ka bulle. Babban problem din da mutanen mu da yawa za su samu shine da yawan ku ba za ku iya cryptocurrency ba. Idan har za ka yi mining din Pi, ko da a ce cikin shekara ɗaya ne ko wata guda za ka yi mining din shi, abin da ka samu a ce wai za ka iya sayar da shi cikin wannan lokacin, ba za ka iya holding din shi zuwa wani lokaci ba. To ta ya za a yi tsammanin a waye gari ka ɗauka kuɗin ka ka sai wani cryptocurrency da sunan kai holding ɗi ne to 5 years ko 10 years? Wanda mafi yawancin wayanda kuka ga sun yi arziki a baya, su kansu they are holders. Za su sayi, mafi yawanci hili suke sayi su riƙe shi shekara 5, shekara 10, shekara 3, 4, ya to ya ba su kuɗi. Haka suke yi. Yawwa, za su sayi abu su yi holding ne shi. Wasu share suke sakawa. Akwai wani Alhaji Mai Wada, dan uwa, maybe in ya ji ne, mun san juna sosai. Ina ga as 2020, kusan 2020, akwai lokacin da na buɗe wani group na arbitrage trading. Lokacin arbitrage trading yana farko, yadda zaka sayan dola daga farashin gwamnati ka sayar da ita a farashin yan kasuwa. Sai aka fitar da MTN ta fitar da share. To share dai mu a ganin mutane ya tsada, almost wurin 30 naira ne. Ya zo yana ba mu labari cewa wannan share mu saye shi, ya ce sanadin arzikin shi sanadin share. Share ya saka a First Bank, ya biyo yana tafiya aka fitar da share, kawai sai ya saka, ya ce shine sanadin arziki na. Kai kana ganin Alhaji Mai Wada, Allah ya kara ma lafiya. Eh, kuma ya wuce wurin share din, ya ce sai da ya aje document ne, wallahi har ma ya manta da share din. One day, one time da ya ce ai batun share ɗin nan ta fito. To shi yasa hatta da irin J Lifestyle, mu komai always we have positive mindset. Yauwa, ba za mu zo muna zage-zage ba. Ko da mun ga abu ba gaskiya bane, eh, za mu zo abu kaza ba gaskiya bane, amma dai mu riƙa zage-zage a alkhairi mu kawai zai fito bakin mu. Ko ka yabe mu ko ka zage mu, babu ruwan mu. Yauwa, so shi yasa duk abubuwan da muka yi, kamar yadda na ambata, an yi J Lifestyle a baya. Kwanaki na ga sun tuwo suna dan wasu abubuwa. To can dai ba buƙatar ka sa kuɗin ka, amma baka san dai alkhairin da zai iya za ya dawo ba. Ina son wai mu samu positive mindset always, komai mu riƙa kallo ne da ma'auni mai kyau. Duk abin da ya faru gare kai sai lesson, kai ƙoƙari kai tackling din shi, amma kuma ka riƙa maka kanka fatan alkhairi. Abin da nake so mu gane kenan. So wannan holding din, ya ce akwai passphrase din da shi Alhaji Mai Wada, labarin da yake ba mu, yake cewa passphrase din da yake aiki da shi na abin gadin shi Trust Wallet, ya ce wallahi wani ya buɗe musu shi lokacin da ya zo ya tallata musu Bitcoin. Ya ce kuma yanzu haka yana cikin kanshi gaba ɗaya. So don haka idan ba za ka iya holding ba, to gaskiya ba za ka iya samun kuɗi ba. Zai yi wahala, matukar wahala ka zama rich in crypto space. Duk waɗannan da kuke gani, ai kuna ji mun kawo hanyoyi guda 10 ko a guda biyar waɗanda ake samun kuɗi a cryptocurrency. Muka ce akwai airdrop, akwai.
Mining waɗanda ba buƙatar sai ka saka kuɗi. Muka ce akwai holding da staking, kusan suna tuwa guda. Akwai arbitrage trading, ko kai na dala ko ka sai coin daga wata kasuwa zuwa wata kasuwa ka sai su ka ci riba, shi ma arbitrage trading ne. Muka ce sai trading kuma. So most of traders na ai suna holding, suna holding, sun san fundamental analysis. So don haka magana waya a ce wai ka shigo kule, wai lokaci ya kule, wai kaga, wallahi duk wanda yake samun Pi guda ɗaya a cikin kwana 5, 1.2, wallahi ya samu da yawa. Ba za ku gane ba sai nan gaba, lokacin da aka ce sai kai wata ɗaya ka samu ɗaya, kamin a ce sai kai shekara sannan ka samu ɗaya, kamin ka dawo ma ba za ka iya samun ɗaya ba. Da za a ba mu damar mining din Bitcoin, ina faɗa yana maimaitawa, da gaba ɗayan mu za mu mining. Me zai hana? Zai samu participant da yawa, but amma ba mu da dama. Kuma ka san wallahi ko za a ba mu dama haka mutu ba za ka samu guda ɗaya ba, ka sani. But babu dama ba, no chance. That means kenan ka samu Pi guda ɗaya is a massive achievement. So dan wayan kana da Pi guda ɗaya, in baka fara ba yau ka fara. As far as ka fara, baba, you are part of millionaire kawai, you are part of billionaires kawai, you are part of trillionaires kawai. It's just a matter of time and patient. In za ka yi haƙuri shikenan, in ba za ka yi haƙuri ba ta rage naka. So wannan shine abin da nake so na ji hankalin yan mu. Magana a ce wai ka shigo latti ko kuma ba za ka samu ba, yanzu ba a bada da yawa, ka considering din wannan hauka ce. Yawa, ina ga ana mining yanzu, duk mining ana bada 0.01, haka ake bayarwa ga wanda bai da abu nan, saboda ko kana da maybe downlines, me ake cewa, referral, zai wuce cikin unverified balance. Amma kai naka 0.01, in ka buga shi times 24, duk awa 0.01 times 24, za ka samu kusan 20 0.24 in a day, 24 hours. That means in 5 days za ka samu 1.2. Me laifi a ciki, alhaji? So ka shigo kai mining din Pi, yana baka shawara, Sidra ma ka buɗa. Yawa, yan uwana millionaires, insha Allah, insha Allah, insha Allah za mu haɗu a can birnin Makka, sannan mu haɗu a London mashashayi da yadda Ubangiji. Don haka ina muku fata alkhairi, kasance tare da mu, za mu ci gaba da keeping ɗinku update game da Pi Network. Na gode sosai.